Can I say me am a Muslim?
No.
Ba zai yi ba?
No.
Why?
Because you can say I am a Muslim.
Amma ba zan ce me a Muslim.
You cannot.
Za ka ji ko a baki ma ai bai daɗi ba ko?
Bai daɗi ba.
Me bambancin she da her?
She yana nufin ita, her yana nufin ita, amma akwai bambanci wajen yin amfani da su.
Okay, so give us example with each one. Hello and good day to you all. This is another practice session with one of our students from level one. What is your name?
My name is Ibrahim Abdulkarim, an indigene of Kano State.
Okay, Malam Ibrahim, I would like to ask you some few questions related to what you are taught in your class.
Yeah.
I want you to make a sentence with he and another one with him.
I can say he is my close friend.
He is my close friend. Okay, what about him?
Him, I want to give him something.
I want to give him something. Excellent. So what about I and me?
I and me.
Yes.
I am a Muslim.
I am a Muslim. Okay. What about me?
He is talking to me.
He is talking.
He is talking to me.
Can I say me am a Muslim?
No.
Ba zai yi ba?
No.
Why?
Because you can say I am a Muslim.
Amma ba zan ce me a Muslim.
You cannot.
Za ka ji ko a baki ma ai bai daɗi ba ko?
Bai daɗi ba.
Me bambancin she da her?
She yana nufin ita, her yana nufin ita, amma akwai bambanci wajen yin amfani da su.
Okay, so give us example with each one.
I can give you example with she.
Okay.
She is my girlfriend.
Okay, that's wonderful. She is your girlfriend. Congratulations. And then her.
Her.
Idan zaka ce zan yi magana da ita da Turanci, ya zaka ce?
I can't talk to her.
Idan kuma za ta yi magana da ni ne fa?
She can't talk to me.
Yawwa, to kaga bambanci kenan.
Yeah.
Idan ita za ta yi aiki sai a ce she.
She.
Amma idan ni zan aikin ya haɗa kanta sai ta koma Wannan su ne mai ya sunan su wayannan abubuwan da muka yi tattauna?
Sai ta koma her. Subject da object.
Eh, su ne kuma suna ƙasan pronouns ko?
Suna ƙasan pronouns.
Ibrahim, right?
Yeah.
So thank you so much, Ibrahim. Good luck and see you next.
Yeah.